أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa tare da ku a yammacin yau na ranar Lahadi. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu dukkanin dacewa, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Yan uwa masu albarka, da akwai wani ɗan tsokaci ko in ce dajiya da ya zama wajibi na yi ta a daidai wannan lokaci. In ba manta ba, a cikin wasu 'yan shekaru baya kaɗan da akwai wani ƙalubale da muka yi, wanda a wannan ƙalubale muka bijirar da shi zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya a bisa cewa ga wani kuskure mun gani a littafin Shehu Ibrahim, wanda wannan kuskure abin da muke nufi da shi kuma abin da muka yi kwaɗayi daga gare su shine a bayyana musu akan cewa isma ta annabawa ce. Duk wanda ba annabi ba, duk girmansa, duk yadda kake ganin darajarsa da kimarsa, ka yadda da cewa zai iya yin kuskure. To yadda da cewa zai iya yin kuskure din shine a baka kuskuren nasa, sai ka duba ka yadda da cewa eh, wannan gaskiya ne, akwai kuskure. To amma lokacin da muka bijirar da kuskuren, sai suka yi shiru, suka iya su ce komai, ma'ana dai sun kasa bayyana cewa eh, Shehu yayi kuskure anan, wanda wannan akalla ya nuna cewa ba su san, ba su yadda da cewa shehun yakan iya yin kuskure ba, wanda wannan ba daidai ba ne. Abin da muka gabatar a wancan lokaci shine abin da Shehu ya rubuta a littafinsa Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, wanda a cikin wannan littafi yayi ishara da cewa Ibnu Daqiq al-Eid yayi wa littafin Bulugul Maram sharhi, wanda a lokacin muka yi bayani akan cewa ba zai yiwu ba a ilimance a ce Ibnu Daqiq al-Eid yayi wa littafin Bulugul Maram sharhi, domin Ibnu Daqiq al-Eid ya rasu da shekara 71 sannan aka haifi Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, sannan Ibn Hajar kuma ya girma hannan ya rubuta littafin Bulugul Maram, wanda abinda malaman tarihi suka ce Bulugul Maram yana cikin littattafan da Al-Hafiz Ibn Hajar bai rubuta su ba sai ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, sai bayan ya rubuta Fathul Bari ma sannan ya zo ya rubuta Bulugul Maram. To ya za a ce kuma Ibnu Daqiq al-Eid da ya rasu shekara 71 kafin a haifi Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya zo har ya yi wa kuma littafin Bulugul Maram sharhi? Kamar yanzu ne wani daga cikin Tijjanawa ya rubuta littafi yau, sai a ce kuma Shehu Ibrahim ya yi wa littafin nasa sharhi. Ai ba zai yiwu ba, tunda ya rasu ma kafin a haife ka, ballantana ya riski zamanin littafin har ya sharance shi. Wannan magana da muka gabatar da ita a farkon al'amari 'yan ɗarika sun yi shiru. To kuma sai daga baya sai aka fara turo min clips na mutum ɗaya, mutum biyu, akan cewa ga amsa suna bayarwa akan wannan mas'alar, shine sun samu littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, sun koma wannan guri da na ambaci wannan magana sun ga babu ita. To wannan shine ma makasudin yin magana ta, saboda kada da yawa daga cikin ƴan uwa da ake cewa ai an duba littafin Tabsiratul Anam ba ga wannan magana ba, su zaci cewa ni ne na kage ta, ni ne na kirkire ta, na faɗe ta. To gaskiya abin da ya faru shine ita nuskar da na amfani da ita, wadda na ce da akwai wannan magana a cikin littafin Tabsiratul Anam, ita ce asalin nuskha ta littafin Tabsiratul Anam, wadda kusan tsawon shekara 20 zuwa yau da ita ake yin amfani. Tsawon shekara 20 da kusan 4 kenan ko shekara 25, ita ce littafin Tabsiratul Anam da ake amfani da shi. To sai daga baya shekarar 2004, 2020 ɗin nan zuwa yau, kaga shekara 4, tunda yanzu muna farkon 2025, shekara 4 da ta wuce sai aka sake buga wani sabon nuskha ta littafin Tabsiratul Anam. To sabuwar nuskar da aka buga sai aka cire wannan maganar, sai aka cire maganar Bulugul Maram, sai aka kawo wata maganar daban a gurin, wanda suka yi wannan aikin babu shakka sun bayyana wa duniya cewa su ha'inai ne. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan malami ya kuskure a littafi ba a cire kuskuren, zaka bar kuskuren, Sai ka sauka ƙasa kai hashiya, ka sauka ƙasa sai kai bayani, ka ce gurin nan kaza akwai kuskure a gurin, ga yadda abin yake. Shine abin da ya kamata su yi. Amma sai suka cire maganan Bulugul Maram, sai suka saka wata magana daban wacce kwata-kwata ma ba ta ma da ma'ana. Wanda da sun yi shawara da ɗaliban ilimi na haƙiƙa da ba su yi wannan abin ba. Domin wannan kuskuren da suka yi a sabuwar nuska ɗin ya fi wancan ɗin da aka yi a baya. Domin kuskuren farko na nuskar farko, wanda shine asalin na shehu ɗin, shi zai iya samun mafita. Zai iya samun mafita kamar yadda yanzu zan nuna. Shi kuma wannan na biyun da aka yi ba shi da wata mafita kowace iri. Face illa iyaka a ce eh, mai wannan na biyu ɗin yayi kuskure, ya tafka babban kuskure, da ma ya bar shi a na farko a yadda yake. Saboda haka tambaya ta farko shine, a ina ne shehu ya ce Al-Hafiz Ibn Hajar ya Bulugul Maram ɗin Al-Hafiz Ibn Hajar ya samu sharhi na littafin na babban malami Ibn Daqiq al-Eid? Kamar yadda na faɗa, Ibn Daqiq al-Eid an haife shi shekara ta 625, ya rasu shekara ta 702. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ko an haife shi shekara ta 773 ne. Kaga bayan shekara 71 da mutuwar shi Ibn Daqiq al-Eid. Sannan ya rasu shekara ta 852. Kaga ba zai yi Ibn Daqiq al-Eid yayi wa littafinsa sharhi ba. Wannan ita ce asalin nuskar ta littafin Tabsiratul Anam. Ban san ba ko sunan littafin ya fito sosai. Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam shine wannan. Wanda idan ka ɗauki wannan, ita ce asalin nuskar da kusan shekara 25 da ita ake yin amfani. To idan ka zo za ka ga in ka buɗe shafinta na farko, in ka buɗe shafin farko, za ka ga ya kawo shehin malamin da ya yi takharijin littafin. Malam Lawi ne, ɗan gidan Shehu Atiku Sanka. Lawi Atiku shine sunansa. A shafin farko bayan ya kawo wane ne ma asalin wanda ya fitar da littafin, ya ce nuskan nan nuska ce ta wani malami ana cewa da shi Alhaji Muhammadu Sani Yaqub, wanda shi Malam Muhammad Sani Yaqub ɗaya ne daga cikin ɗalibai na Shehu Ibrahim, wanda ya zauna tare da Shehu Ibrahim na tsawon lokaci, aka yi bayyana a cikin muqaddima. To bayan ya gama sai ike cewa ga tarihin sanda ya rubuta littafin, Malam Lawi Atiku. Ka gan shi ko? Shekarar 2004. Yau muna magana shekara 20 kenan. Maganar shekara 20 muke yi. Shine shekarar da malamin ya fitar da wannan littafin, yace 4 ga watan 4 shekara ta 2004. Shekara ta 2004 shine shekarar da ya fitar da wannan littafi. Kaga yau wannan littafin yana da shekara 20 ana yin amfani da shi. To bara in buɗe mana wancan shafi da aka yi waccan magana a cikinsa, sannan na nuna mana gurin. Sannan kuma sai na ɗauko ita sabuwar nuska ɗin gata, wadda ita kuma aka buga ta shekarar 2020. Kaga 2020 ne nan. 2020, shekara 4 kenan baya. Shekara 4 baya kawai aka yi ta. Shine aka cire ita waccan maganar daga ciki a nan. Ga littafin Tabsiratul Anam, bara in kunna mana kyamarar baya sai mu karanta. Wannan shine littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam na Shehu Ibrahim. Ga malamin da ya rubuta littafin, wanda ya kawo littafin, shine Alhaji Muhammad Sani Yaqub, wanda zamu ga a farkonsa shi kansa wanda ya ta hakikin littafin ya bayyana mana cewa yana daga cikin ɗaliban Shehu Ibrahim. Gashi nan yake faɗa cewa Alhaji Sani Yaquba yana cikin ɗaliban Shehu Ibrahim na kusa-kusa waɗanda suka zauna da shi tare da tsawon lokaci. To idan muka tafi gaba, shafin gaba kaɗan, zaka ga ya rubuta maka a shekarar da ya rubuta littafin gata. Lawi Atik Sanka. Ka ganta Kano ko? Gata nan shekara ta 12 ga watan 2, hijira tana 1425, sannan miladiya ita ce 4 ga watan 4 shekara ta 2004. Yau muna maganin shekara 20. To idan ka tafi shi, wannan shi littafin Tabsiratul Anam, shekara 20 da shi ake amfani. To idan ka tafi can gaba a shafi na, zai zama shafi na 70. Shafi na 70 gashi.
Zaka ga ya sa al-khatima, gata ya sa al-khatima fil haddi ala nasbil madarisi li nashr al-ilm wa inna dhalika sunnatun la biɗa mustahsana faqat ala al-qawl as-sahih. Ashinan sai kawo wa annahu yajibu ala al-mukallafi ta'allumu fardi ainihi qabla suluki at-tariqa. Faqad qala al-allamatu, gashi nan, faqad qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fi al-Umda sharh Bulugh al-Maram. Gata, faqad qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fi al-Umda sharh Bulugh al-Maram ma nassuhu, ga abin da ya faɗa: Albid'atu lughatan ma umila ala ghairi mithalin sabiqin, wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunnah. Kaga maganar da ya ce ya ɗauko daga cikin littafin sharhin al'umda na Ibnu Daqiq al-Eid ga Bulughul Maram. Wannan ita ce magana ga ta a rubuce sama da shekara 25 kenan yanzu ko 24. Al-khatima, gashi a ƙarƙashin al-khatima, faqad qala al-allamatu, haƙiƙa babban malamin nan ya faɗa, Ibnu Daqiq al-Eid fil Umda sharhi Bulughul Maram. Kaga wannan ita ce maganar gata a nan gurin. To shine muka ce ba zai yiwu Ibnu Daqiq al-Eid yayi wa Bulughul Maram sharhi ba, saboda mai littafin Bulugul Maram ba a haife shi ba sai bayan Ibnu Daqiq al-Eid ya mutu da shekara 71. To shine da aka zo sabuwar nuska ta shi littafin, gashi nan shi kuma da aka yi shi kwanan nan shekara ta 2020, shi kuma wanda ya yada shi shine Malam Abu Abdullahi Muhammadun Nazir. Malam Abu Abdullahi Muhammadun Nazir, kaga wani mutum ne ba mu san shi ba ma asali. Wanda aka sani shine wancan mai waccan nuska ta farko, ɗalibi ne na Shehu Ibrahim. To shi da yazo nasa gurin a cikin littafin gashi Al-Khatima, shi ma gashi da yazo sai yake cewa qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fil Udda, qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fil Udda ma nassuhu. Kaga sai ya cire Ibn Daqiq al-Eid fil Umda sharhi Bulugh al-Maram, sai ya cire waccan maganar. Ga ta nan, kaga yadda aka yi ta. Allamatu Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa fil Umda sharhi Bulugh al-Maram, sai aka mai da shi qala Ibn Daqiq al-Eid fil Udda ma nassuhu, sai aka cire maganan Bulugul Maram a ciki. Kaga yadda aka saba nuskokin guda biyu ko? Wannan gata a zahiri kowa yana iya gani. Wannan kaga aka ce faqad qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fil Umda sharhi Bulughul Maram. Nan kuma aka ce qala al-allamatu Ibn Daqiq al-Eid fil Udda ma nasu. Wannan shekara 20 da shi ake amfani da biyar. Wannan kuma shekara 4 aka yi sabuwar nuskar nan, aka cire wannan maganar aka dawo da ita nan. Dan Allah bai ha'inci ba? An yi ha'inci tsakani da Allah. Idan ana magana ta gaskiya, magana ta ilimi, an yi abin da yake ba shine ya kamata ba. To menene maganar da nake yi asali yanzu? Maganar da nake faɗa shine wannan kuskuren akwai shi. Farko ba mu ne muka kirkira muka ce akwai kuskuren ba. Na ɗaya kenan, wanda sai muka ce mun so a ce ɗaliban ɗariƙa sun fito su iya bugan ƙirji su ce to wannan kuskure ne kawai Shehu ya samu. Kuskuren da ya samu shine na farko, a ita wannan nuska ta biyu ɗin, Ibnu Daqiq al-Eid ba shi da wani littafi sunansa Al-Udda. Ba shi da wani littafi sunansa Al-Udda. Ballantana a ce wani littafin sa ne Al-Udda za a faɗa ka ce sharhin Umda aka ce Bulugul Maram. Kaga wannan kuskure ne. Ina wani littafi ne na Ibnu Daqiq al-Udda? Babu. In dai a wannan sharhi ne na Umdatul Ahkam yayi, Ihkamul Ahkam ne, ba sunansa Al-Udda ba. Kuma a cikin Ihkamul Ahkam babu ita wannan maganar da ita aka ce an ciro to daga ciki. Kaga me wannan littafin kwaba ya ƙara wa ruwa.
Ya ƙara wa kwaɓa ruwa, ya lalata al'amura. In ma akwai ƙofar da za a iya bayarwa akan ita wannan maganar a samun mata mafita, me wannan littafin ya zo ya ƙara kwaɓa ta, ya ƙara lalata ta. Menene uzurin da za a iya bawa Shehu Ibrahim a nan gurin? Uzurin da za a bashi shine wannan maganar babu shakka da akwai ta, ta albid'atu lughatan ma umila ala ghairi misalin sabiq, wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunnah. Akwai wannan maganar kuma a cikin sharhin littafin Bulugul Maram akwai ta, sai dai kuskuren ba na Ibnu Daqiqil Id ba ne, littafin Al-Amir San'ani ne, Subulus Salam. To a maimakon shehu zai ce Allama Al-Amir San'ani ya faɗa a cikin littafinsa Subulus Salam sharhin Bulugul Maram, sai ya ce Ibnu Daqiqil Id ya faɗa cikin Al-Umda. Umda nan zaka iya ce mata la'alla sharhin Umda yake nufi Ikamul Ahkam, amma ba shi ba ne ba, yana nufin wannan zai ce Subulus Salam zai faɗa. Sai sharhin da yawa Umdatul Ahkam ya kama kwakwalwarsa, sai ya ishara da shi a nan gurin. Ga littafin Subulus Salam shine wannan, gashi nan Subulus Salam juz'i na biyu gashi, ko ka ce mujalladin sa na biyu shine wannan. To idan ka buɗe shafi na 60, gashi nan magana gata nan a cikin shafi na 60, shafi na 66, shafi na 66 yana kawo khutubar da manzo sallama yake yi a masallaci a cikin Kitabus Salati. Gashi shine nan gurin yake cewa da manzo sallama ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, sai ya ce al muradu bil muhdathati ma lam yakun thabitan bi shar'in min Allah wala min rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to wa kullu bid'atin dalala. Me yake nufi da wa kullu bid'atin dalala? Malam sai malamin yake cewa al bid'atu lughatan ma umila ala ghairi mithalin sabiq. Kaga wannan ita ce waccan magana ta cikin littafin Tabsiratul Anam. Yace al bid'atu lughatan ma umila ala ghairi mithalin sabiq wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala sunnah. Ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyya min kitabin wala sunna. Shi yasa wala min sunna nan babu min ɗin nan, ga asalin yadda magana take a nan. Ka gani littafin Subulus Salam sharhin wane ne? Bulugul Maram. Wannan shine asalin maganar, a nan take. Anan take zaka iya comparing ma ka gani still, saboda ka kawar da shakka. Gata ita ce kwabo da kwabo. Sharhin Bulugul Maram, sharhin Bulugul Maram. Bismillah, bismillah. Sharhin Bulugul Maram gashi wannan shi ma sharhin Bulugul Maram, amma wannan na Malam San'ani ne, Muhammad ibn Ismail Al-Amir Al-Yamani As-San'ani. Gashi nan shafi na 66 juz'in sa na biyu, gashi ne yake fada al-bid'atu lughatan, gashi al-bid'atu lughatan ma umila ala ghairi mithalin sabiq, al-bid'atu lughatan ma umila ala ghairi mithalin sabiqin, wal muradu biha huna, wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyya min kitabin wala min sunnah. Gashi wal muradu biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala sunnah. Shi wal muradu biha an yasbiqa lahu shar'iyya min kitabin wala sunnah. To wannan shine. Sannan wannan maganar har wa yau akwai Malam Albani a cikin littafinsa Al-Ajwibatun Nafi'a an As'ilati Lajnati Masjidil Jami'a, shi ma yayi ishara da wannan maganar a ciki.
Yake faɗanta a shafi na 56, a shafinsa na 56 ga maganar ita ma yake kawo wata. Littafin Al-Ajwibatun Nafi'a an As'ilati Lajnati Masjidil Jami'a na Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Al-Ajwibatun Nafi'a an As'ilati Lajnati Masjidil Jami'a, gata yake cewa wal bid'atu lughatan ma umila ala ghairi misalin, bai kawo sabiq ba, wal muradu huna ma umila min duni an yasbika ko ma min duni an sabaqa lahu shar'iyyatun min kitabin aw sunna. So kamar yayi hikaya ne da ma'ana, amma dai kusan asalin magana ita ce wancan ta'arifin na As-San'ani a cikin littafin Subulus Salam. To alhamdulillah, 'yan uwa masu albarka, kamar yadda muka gani a wayannan kusan shine abin da nace ya zama wajibi a ɗan yi tsokaci akai wa 'yan uwa saboda mutane su gane sosai, saboda akwai waɗanda suka fara yin magana suna ɗan tuntuɓa ta akan cewa kenan ma ita asalin ita waccan maganar da muka ce Shehu ya faɗe ta babu. A akwai, ya faɗa gaskiya, ga littafin na nuna a cikin irin wannan nuskar, wanda maganar kuskuren kawai shine Bulugul Maram na Ibnu Daqiq al sharhinsa babu. Maganar ta Al-Amir San'ani ce, shine ya faɗe ta a cikin littafinsa Subulus Salam. Saboda haka tunda Subulus Salam sharhin Bulugul Maram ne, shi ma sai ya zama na aiwa shehun uzuri akan cewa la'alla ya so ya ce Subulus Salam ne sharhin Bulugul Maram, sai ya ambata wa Ibnu Daqiq al shi bisa sha'afarsa a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na ƙasashe wanda zai iya yin kuskure a babin ilimi, shine ya faɗa cikin kuskure. Amma ɗan uwanmu 'yan ɗariƙa abin da kawai suka kasa ganewa shine sun kasa yadda su ce shehu yayi kuskure. Yi wa san wannan irin masifa ba cewa kuma wannan sai zama abin fushi, abin damuwa a gurin wani, an ce shehu yayi kuskure. Gashi tabbas yayi kuskure. Kuma wannan wanda i wannan nuskar ta biyu ya kamata ya ɗauke ta ya ƙara yin muraja'a. Akwai abubuwa da yawa da ya rubuta waɗanda kusan ba daidai ba ne gaskiya, da kurakurai da yawa sosai wanda sun saba da ita asalin nuska din. Wanda wannan gaskiya khiyana ce ilmiya, wannan cin amana ilimi ne gaskiya. Ya kamata a ce akwai tsafta a cikin abin da ya shafi littattafai, amma kawai a daina ba da mutane dama kowa ko ya zura hannu ya ɗauki littafi ya cire abin da ya ga dama, ya canja abin da ya ga dama. Wannan yana kawo ci baya sosai a cikin harkar ilimi. Alal aƙalli mafi karanci idan ka buga wata sabuwar nuska ka kai ta kasuwa, an cika kasuwa da ita. Yanzu idan ka je kasuwa duk gaba ɗaya kasuwar Kurmi, idan ka je neman littafin Tabsiratul Anam na Shehu Ibrahim, wallahi wannan nuskar za ka samu. Duk inda za ka je wannan za ka samu. Amma ba za su baka wannan ba, Tabsiratul Anam wai babu ita, ta kare. To ai kuma akwai wanda already sun riga sun mallaki ita irin wannan nuska din. To ya za ka yi da su kenan? Saboda haka ko da ta bayyana gare ka cewa shehinka yayi kuskure a littafi, shehinka yayi ba daidai ba, ba laifi ba ne ba in za ka yi wani sabon bugun ka bar kuskuren a yadda yake, sai ka sauka ƙasa ka yi alama, ka yi bayani a ƙasa, ka ce littafin nan akwai kuskure a gurin nan kaza, ga daidan. Amma ka zo za ka yi sabon littafin ko za ka yi masa tahqiqi ko wani abu, sai ka cire asalin magana daga cikinsa, ka cire maganar, ka canja ta, ka goge ta. To ya za ka yi kuma da wanda suka mallaki na asalin? Zai bayyana gare su cewa ba ku da amana ta ilimi. Zai bayyana gare su cewa ba ku da amana ta ilimi. Saboda haka ina maimaitawa a gaba ƙarshe shine wannan magana da Shehu Ibrahim ya faɗa a wannan Tabsiratul Anam, wannan nuskar a shafinta na 70, akan cewa Allama Ibnu Daqiq al-Eid ya faɗa a sharhin da iwa Bulugul Maram. Muka ce wannan kuskure ne, domin ba zai taɓa yiwa Ibnu Daqiq al-Eid ya yi wa Bulugul Maram sharhi ba, saboda Ibnu Daqiq al-Eid sai da ya mutu da shekara 71 sannan aka haifi wane ne? Sannan aka haifi Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shekara 71. Sannan Ibn Hajar ya girma, sannan yayi ilimi, sannan sai da ya girma ma ya rubuta su Fathul Bari, aka wuce gurin, sannan ya zo ya rubuta Bulugul Maram. So ya zai kuma a ce Ibnu Daqiq al-Eid da ya mutu shekara 71 kafin haihuwar sama ya yi wa littafinsa sharhi? Babu shakka za a ce shehu yayi kuskure a nan gurin. Sannan shi wannan mai tahqiqi na biyu da ya zo sai ya rubuta ya ce wai qala Ibnu Daqiq al-Eid fil Udda. Muka ce yayi kuskure tunda ya cire maganar Bulugul Maram. Ibnu Daqiq al-Eid ai ba shi da littafi mai suna al-Udda kuma. Sai a kamo shi a ce nuna mana littafin al-Udda din kuma da Ibnu Daqiq al-Eid. Sai kuma idan sa ya raina fata.
Tunda babu, kaga yayi ha'inci. Uzurin da kaɗai za ku iya bawa Shehu Ibrahim shine ita wannan maganar da ikawo ta da akwai a sharhin Bulugul Maram, amma ba sharhin littafin Ibnu Daqiq al-Id ba kamar yadda ya faɗa, littafin Subulus Salam ne na Al-Amir San'ani shine yayi wannan maganar a cikin littafin Bulugul Maram. Sai ka ce to kenan kuskuren ya faru ne daga gurin Shehu, ya so ya ce sharhin Bulugul Maram na San'ani Subulus Salam, sai ya ce Ibnu Daqiqil Id ne ya faɗa a sharhin Al'umda. Tunda Ibnu Daqiqil Id tabbas ya yi wa Al'umda sharhi, Umdatul Ahkam, ya saka masa Ihkamul Ahkam. To kuma Ihkamul Ahkam babu ita wannan maganar. Al-Amir San'ani ne ya faɗe ta a cikin Subulus Salam. Gashi Albani ya nakalto ta a cikin Al-Ajwibatun Nafi'a an As'ilati Lajnati Masjidil Jami'a, ya kawo shi a shafi na 56. So magana ce ta wa? Magana ce ta Ibnu da ta As-San'ani a cikin Subulus Salam. Kawai abin da muka so tun a wancan shekarun, abin da muka so 'yan dariƙa kawai su iya yadda su ce mun yadda Shehu yayi kuskure anan. Zai ce San'ani ya ce Ibnu Daqiqil Id, Allah ya yafe wa Shehu wannan kuskuren nasa. Shikenan fa. Sai suka gwammace su fitar da sabuwar nuska su cire ita wannan maganar. To kun cire ta, kun yi ha'inci, sannan bugu da ƙari ha'incin kuma kuka yi kwaɓa. Kuka ce wai ya faɗa a cikin Al'udda. Mun ƙalubalance ku ita ma ku kawo mana littafin Al'udda. Ku kawo mana littafin Al'udda na Ibnu Daqiqil Eid. Ku yadda shehin ku yayi kuskure, shikenan fa an wuce gurin. Kuma ba za mu gushe ba muna nanata muku wannan har sai kun yadda shehin ku yana iya yin kuskure. Mu ba za mu fito mu zage shi ba, ko mu ci mutuncinsa, mu ce masa maƙaryaci, mu ce masa jahili, mu ce mai kaza, mu gaya mai bakaƙen maganganu, ba za mu yi haka ba. Amma aƙalla ku yadda cewa eh bai iya nan ba ko yayi kuskure a nan, mafi ƙarancin abin da za ku iya faɗa, ka iya faɗa ka ce malam wane yayi kuskure a nan, Allah ya yafe masa. Aƙalla ka iya faɗar wannan, ka yadda cewa zai iya kuskure. Amma ka ɗauki matsayin isma irin ta annabawa ka bashi, kana jin cewa kamar idan ka ce ma Shehu ya kuskure kamar ka yarda, kamar kama bar addinin musulunci, kamar zaka zama makiyin Shehu kenan. Wallahi ko shi Shehu da yana raye, wallahi aka nuna masa wannan sai ya ce gaskiya kuskure ne a nan a gyara. To kai me yasa ba za ka yi ba? Aƙalla idan kai zai rage maka wani tsarki da kake bashi. Kana zatansa daidai yake da annabi. Kana zatansa daidai yake da annabi, baya yin kuskure. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan amsa ce zuwa ga waɗanda suka cewa ita wannan maganar ma asali babu ita. Gaskiya da akwai ta. Illa iyaka kawai kun yi amfani ne da ita wannan nuska ɗin da aka buga ta 2020, kaga shekara 4 da ta wuce. Ni kuma wannan da na yi muku ishara da ita, ita ce asali, ita ce nuskar ɗalibin Shehu Ibrahim Alhaji Muhammadu Sani Yakuba, shekarar ta 24 da ita ake amfani. Duk wanda ka san ya daɗe da littafin Tabsiratul Anam, irin wannan nuska ce da shi shekara 24 baya da ita kaɗai ake amfani. Sai yanzu aka yi wannan wadda aka yi cire-ciren a cikinta. Insha Allah wannan shine a taƙaice. Idan kuma da akwai wani abun ya sake tasowa, insha Allah sai mu zo sai mu ƙara jawabi kuma. Allah tabaraka wa ta'ala isa mu dace, ya tabbatar da mu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya da kuskure ya ba mu ikon kauce musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.